Muna neman jin kansa, muna yin salati da sallama ga fiyayyen halittansa Muhammadu manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashi alkiyama. Ya ku bayan Allah, hudubar mu a yau bayan gargaɗi da jan hankali zuwa ga tsoron Allah mai girma da ɗaukaka da kuma kwaɗaitarwa zuwa ga bin sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam, hudubar tana bayani ne akan gargaɗin biyan duk wani abin da aka ƙirƙiro shi aka cusa shi akan a cikin wannan addini, alhali bayi da gurbi, bayi da asali a cikin addini. Lalle dukkan abin da aka ƙirƙiro aka cusa shi a cikin addini, ire-iren waɗannan abubuwa su ne suke kashe addinin a tsaye, su ne suke rarake addinin, su fafake shi, su mai da shi fanko, su mai da shi ganga ba rufi. Kuma ire-iren waɗannan abubuwa da ake ƙirƙirowa da suna addini su ne suke maye ainihin abin da yake shine addinin. A cire abin da yake shine addinin a maye shi da ire-iren waɗannan abubuwa da aka ƙirƙiro a madadin su ne addinin. Imam Ahmad rahimahullah ya ruwaito da isnadinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mutane ba su taɓa ƙirƙiro wani abu da sunan addini ba sai Allah ya zare musu abin da yake addinin kwatankwacin wannan abin da suka ƙirƙiro. Kenan yawan abin da kuka ƙirƙiro da sunan addini, yawan abin da za a zare muku a cire muku wanda yake shine ainihin addinin. Lalle dukkan abin da aka ƙirƙiro da sunan addini barna ce mai girman gaske. Daga cikin abin da yake nuna kasancewarsa barna shine yana maye abin da yake shine addinin. Duk lokacin da aka zo da wani abin da aka kirkiro, to kuma za a bar wani abin da yake shine asali na addinin. A haka a haka har a gama da addinin gabaki ɗayansa ya zama babu shi sai fankonsa. Shi yasa za a ga dukkan waɗanda suka mayar da addinin su ƙirƙire, za a ga suna kwaɗayin wannan abun fiye da yadda suke kwaɗayin abin da yake da asali, yake da tushe a cikin addinin. Haka ne ko ba ka bane? Daga ciki, duk wanda ya ɗauki ƙirƙira abin da aka ƙirƙiro da suna addini, to kamar fa yana ganin cewa addinin bai cika ba, Muhammadun Rasulullah bai kammala addinin ba a wurinsa, kamar haka yake gani. Saboda haka yana buƙatar ya ƙirƙiro wani abu domin ya kammala shi, ya cika shi. In ko ba haka ba, in har ya ɗauki addinin cewa ya cika ya kammala, ba sai an ƙirƙiro wani abu an ƙara a cikinsa ba, to ai da ya wadata da abin da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk abin da aka ƙirƙiro, za a ga masu shi waɗanda suke riko da shi, za a ga suna ƙyamar sunnonin manzan Allah. Inda za a baza a faifai a ce wannan sunna ne sahihiya, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i sun ruwaito a cikin littafinsu, ya inganta, sunna ne nawa na manzan Allah sallama. Sannan kuma ajiye abu kaza a ce wane ne ya yi mafarkinsa ya gani, ya ga cewa yana da kyau a cikin addini, ya cuso shi ya kawo shi, to sai ka ga sahibin bid'a yana kwaɗayin wancan na mafarkin akan abin da ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ne ko ba haka bane?
Za ka ga ire-iren waɗannan suna ba da himmarsu da ƙwazonsu wajen aikata abin nan da aka ƙirƙiro baya da asali a cikin addinin. Kai har dukiyoyinsu suke ciyarwa, suke bayarwa, su gajiyar da jikinsu, su ɓata lokutansu domin rayar da ire-iren waɗannan abubuwan da ba su da tushe, ba su da asali a cikin addinin. Amma in aka waiwayo abubuwan da suke da asali da tushe a cikin addinin, yana da wahala ka iya samun su a ciki. Abubuwan da aka ƙirƙiro a cikin addini da suna addini suna maido da hannun agogo baya, su maida mutane zuwa ga jahiliya, domin suna gadar da rarraba da saɓani, kuma kowa yana jin cewa shi ne daidai, da shi da malamansa da ɗariƙarsa da tafarkinsa su a daidai, wani ba su ba ba daidai ba ne ba. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Amma ita sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita tana haɗa mutane ne, tana haɗa zukata ne, su zama ‘yan uwan juna masu soyayyar juna, bisa manhaji guda, bisa addini guda, suna kamanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Wajibi ne ga malamai da dukkan masu ruwa da tsaki da masu faɗa aji da shugabanni su gargaɗi mutane akan duk abin da yake bayi da tushe, bayi da asali a cikin wannan addinin, kuma aka kawo shi da sunan addinin. Idan baka ce abu addini ba ne ba, ba ruwanmu. Kawai abin da za mu yi shi ne mu yi mizaninsa, addini ya ci karo da ƙawa'id da usul na addini? In bai ci karo ba, wannan ba mu da matsala da kai. Amma a kul ka ce abu kaza addini ne, ko muka gano cewa wannan abun bai da gurbi, bai da tushe a cikin addini, to nan ka samu matsala da mu. Ba daidai ba ne a ɗaure wa ire-iren waɗannan abubuwa da aka ƙirƙiro da suna addini, ba addini ba ne, a ɗaure musu gindi ta kowace fuska. Sawa'an ware wata rana domin a yi hutu ne, ko kuma yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai ne, ko abin da ya kama da haka, duka ba daidai ba ne. Saboda me? Yaɗa abin da yake gusar da abin da shi ne asalin addini, kuma shi ne yake da tushe a cikin addini. Ya ku bayin Allah, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kakkausan gargaɗi game da ƙirƙiro wani abu da suna addini wanda bayi da tushe a cikin addini. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi a cikin hudubobinsa yake yawan maimaita faɗin cewa: "Amma ba'du, fa inna khairal hadisi kitabullah." Yakan ce bayan haka mafi alkhairin zance duka shine littafin Allah. Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma mafi alherin shiriya shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mafarkin wani ba, ba kirkiran wani ba, ba kwatanci, ba shaci faɗin wani ba. Shiriyar wa? Shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mafi alherin shiriya, ko kana da ja? Sannan Annabi sallallahu alaihi ya ce, "Wa sharral umuri muhdathatuha." Kuma mafi sharrin al'amura su ne al'amuran da aka ƙirƙiro. Duk abin da aka ƙirƙiro shi bayi da tushe, bai da asali a cikin addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi sharrin al'amura, domin ɓata ne, ƙirƙire ne, kuma ɓata ce. Wata kissa ta Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda wannan huɗuba ta kammala da ita. Abdullahi ɗan Mas'ud wata rana yana Kufa, sai labari ya zo masa cewa Amru bin Utbah Yakan tara mutane a masallacin Kufa. Idan sun taru, sai su dinga yin tasbihi tare, subhanallah, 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 adadi. Hakanan su yi ta yin hailala tare, su yi kabbarori tare. Da labari ya je ma Abdullahi ɗan Mas'udu, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauki irin rigar nan da ake ce ma burnus, wato riga wadda take haɗe da hula, wanda in ka ja hular ka rufe ba za a iya ganin fuskar ka ba sai in ka ɗaga hular. Sai ya sulale ya shiga cikin masallaci, ya kotarar da Amru bin Utba da shi da jama'arsa sun takarkare suna wannan abin da aka ba shi labari, ba su san waye ba ne. Sai da ya gani ya ji, sai ya cire hularsa, sai ya ce musu, ana Abu Abdurrahman. Ya ce musu, ni ne Abu Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud. Waye bai san shi ba? Ba wanda bai san shi ba. Sannan sai ya ce musu, laqad fuddiltum ashaba Muhammadin. Ya ce musu, wannan abin da kuke yi kaman kuna cewa kun fi daraja, kun fi kima, kun fi kima da darajar sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai shi jagoransu Amru sai ce, me muka yi? Muna neman gafara ne, gafaran Allah sau uku, nastaghfirullah salasan, muna istighfari ne sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan mu yi hailala, mu yi kabbara, mu yi abin da muke yi kenan. Amma ku ji amsar da Abdullahi dan Masudu ya ce musu. Faƙala, sai ya ce, bala wallazi nafsu Muhammadin, wallazi nafsu Ibnu Mas'udin biyade. Ya ce, eh, ai na ji abin da kuke, na kuma gani, na rantse da wanda ran Abdullahi dan Mas'udu yake hannunsa, la'in akhadtum athar alqaumi, idan za ku yi riko da tafarkin waɗancan mutane sahabbai, ku yi riko da tafarkinsu, kada ku ƙirƙiro wani abu ba irin tafarkinsu ba, ya ce sabaktum sabkan ba'idan, to za ku tserewa na baya da ku tserewa mai nisan gaske. Idan har kuka yi riko da wa? Idan kuka yi riko da tafarkin sahabbai waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku ƙirƙiro wani abu da suna addini ba. Walayin haraftum, sannan ya ce musu, amma idan kuka karkace yaminan au shimalan, dama ko hagu, to kun ɓace dalalan ba'idan, ɓacewa mai nisan gaske. Da yawa idan aka yi magana akan waɗansu abubuwa wanda wani zai gansu a zahiri kaman addini ne ko suna da tushe a cikin addini, wanda ya ce, to me laifin istighfari, me laifin kailala, me laifin kabbara? Ai ba su da laifi, tabbas ba su da wani laifi. Amma abin da ake magana a kai shine, waye ce maka ka tara mutane a irin wannan kaifin, a irin wannan yanayi, da sunan ibada a yi shi akan haka? Manzo Allah sallama da ya faɗi falalan istighfari da hailala da kabbara, ya ce mutane su taru su yi irin haka? Inda akwai shiriya, akwai koyarwa, akwai dacewa, da shi ne zai koyar da mutane cewa ga yadda ake yi a taru, a yi sau uku uku, a yi sau goma goma, a yi sau 11 ɗaya. To amma tun da bai koyar da haka ba, to shiriyarsa ita ce mafi alkhairin shiriya. Ya ku bayan Allah, ku sani yana daga cikin abubuwan da aka kirkiro kuma ba su da tushe a cikin wannan addini, bukukuwa da ake yi domin tunawa da ranar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna faɗan wannan, muna ƙara kuma jaddada shi, musamman ma a duk lokacin da abin ya kewayo, domin mu sauke nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana. Wannan biki da ake yi bayi da asali kuma bayi da tushe, kuma duk wanda ya yi shi da sunan addini Bai da wata dalili, bai da wani hujja daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa. Wasu ne dai suka ga cewa yana da kyau, kuma idan sun yi shi ibada ne, amma addini ba a yin sa haka. Addini ana yin sa ne akan me? Akan kwaikwayon wanda aka turo ya koyar da addini. To tunda kuma shi bai koyar da haka ba, kai duk yadda ka gan shi mai kyau, to bayi da gurbi, bayi da asali a cikin addinin. Dan addinin da zai zama kawai kowa zai dubi abin da yake ga yana da kyau ne ya kwatanta shi ya sa shi a cikin addinin, to da addinin bai da ƙofa, da addinin bai da kyaure, da addinin zai zama abun wasa, da addinin kowa zai kwaso abin da yake gani ya zo ya sa a cikinsa ai ta yi. Alhali kuma addinin na Allah ne, shi ya saukar da shi, kuma da ya gama saukar da shi ya ce ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka addinin sai aka yi masa katanga, aka yi masa kofofi, aka masa windoji, aka yi masa duk abin da ake so a cikinsa. Saboda haka ba a bukatan ƙarinka, kome tsoron Allahnka, kome malantanka, kome kusancinka da Ubangiji, ba ka iya ƙaro wani abu a cikinsa wanda baya cikinsa ka sa shi a cikinsa. To halittar kama ba ka iya ƙara wani abu a kanta ya zauna daidai, me zai sa addinin Allah ka ƙara wani abu a ciki? Yanzu ruwan idanka kana iya ɗebo wani ruwa ka ƙara a cikinsa su zauna? Ɗaya yiwuwa. Yawun bakinka kana iya ɗebo wani ruwa ka ce bari ka ƙara yawun baki, zai yiwu? To halittar kama ba ka iya ƙara wani abu ya tafi daidai, to ina kuma ga addinin Allah? Yatsunka ba ka iya ƙara su ka ce bari in ƙara tsawonsu saboda in za ka kama abu ya kama, sai ka zama matsala. Saboda haka addini na Allah ne, kuma ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallam da addinin, kuma ya koyar da shi, ya karantar da shi duk abin da ake buƙata, ya gama koyarwa al'umma duk abin da ba so, ya riga ya nuna wa al'umma. Addinin ya cika, addinin ya kammala, kuma ya ɗauke manzansa saboda addinin ya kammala, kuma ya ce iya abin da yake so mutane su yi kenan, ba daɗi ba ƙari. Allah ya mana dace. Daga ƙarshe, abu ne wanda kusan za a ce an saba daga lokaci zuwa lokaci a shekarun nan na baya, mutane sukan fito a ɗaiɗaiku da kuma mataki ma na ƙasashe suna miyagun maganganu game da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan wani sabon salo ne na musgunawa addini da cutar da shi, da cutar da muminai, saboda abin da kafirai suka sani na cewa muminai suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kishinsa, suna fifita shi akan kowane abu a duniya. Shi kuma kafiri kullum yana kwaɗayi, ko ya fi ma kwaɗayin duk wani abin da zai yi domin ya cutar da mumini. Sau da haka ba abun mamaki ba ne don kafiri ya bi wannan hanyar domin ya cutar da muminai. Amma abun mamakin shi ne idan mutum ya dubi siyasar duniya wadda take tinƙaho musamman a irin wannan ƙarni da cewan ana kiyaye hakkokin zamantakewa, hakkin addini, hakkin faɗin abin albarkacin baki, hakkin kaza, hakkin kaza, hakkin kaza, kuma ana gani a waɗansu ɓangarorin ana kamantawa, amma idan aka zo ɓangaren addini, musamman kuma addinin musulunci, sai ka ga masu kumaji da maganganu a irin wannan bagen sun yi gum da bakinsu. Akwai waɗansu gumaka a Afghanistan. Lokacin da aka kawar da gwamnatin Afghanistan, waɗanda suka kawar da ita sun himmatu cewa za su rusa wayannan gumakan. Duk duniya da manya-manyan ƙungiyoyi na duniya, su Amnesty, su waye, duk aka tashi tsaye cewa wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wannan shine mafi girman Kiriminanci na yaƙi, a ce an rusa wayannan gumakan. Don me? Kawai don ana ganin cewa gumaka ne na tarihi. Wayannan gumakan kuma ƙila ma duniya ma bata san da su ba sai da aka yi maganar rushe su. Amma yanzu a duniya aƙalla ana da kusan mutum biliyan waɗanda suka yi imani da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko baka ba ne? Amma wani ba ma ordinary wani ba, shugaba daga cikin shugabannin ƙasashe na duniya wanda ake ji da su, an yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito a fili ya nuna hakan yayi daidai kuma za a ci gaba da yin irinsa. Godiya ta tabbata ga Allah. Kuma mutane kafirai sun fara gane irin tasirin musulmi, irin matakin da aka ɗauka na katse dukkan kayayyakinsu na duniya. Ba da daɗewa ba za ka ga sun karyo, kuma za su ai ba yanzu suka fara ire-iren wannan ba. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana son manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mana taufiki da biyar tafarkinsa da dacewa da sunnarsa. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.